To ta yaya, dan uwa musulmi, kake ganin cewa zaka samu abin da kake so a rayuwa, alhalin makocinka ya kwana da yunwa? Akalla fa a wani hadisi, wanda dai hadisin ba ma tunanin ya inganta, cewa gida 40 ne tsakaninka da dan uwanka makocinka. Amma yanzu ka aje buhun shinkafa, buhun dawa, buhun masara, buhun gero, buhun alkama a gidanka, alhalin makocinka bai da ƙwayar shinkafa da zai ci. A gidanka ka ci shinkafa, ka ci nama, ka ci naman kaji, amma makocinka daidai da karfa ta kifi bai samu ya ci a gidan shi ba. Dan Allah ina jan hankalin ka dan uwa, ina jan hankalinmu da mu ji tsoron Allah, mu tuna da makota, mu kalli halin da al'umma suke ciki a yanzu, hali na yunwa. Wallahi wani ba sai an gaya maka ba ka san yana cikin halin yunwa. Wani ba sai an gaya maka ba, suturar jikinsa kaɗai ka kalla ka san yana buƙatar taimako. Yan uwa, mu taimaka, Allah sai ya taimake mu. Yan uwa, mu taimaki makotan mu, Allah zai taimake mu. Dan uwa, an ka aje buhun shinkafa a gidanka, ɗauki kwano ɗaya ka kai makocinka. Dan uwa, wani ya tara sutura sama da kala 100 a gidansa, sama da sutura kala 200 ya aje ta, amma makocinsa bai da kala biyu. Me kake tunani ne?